الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Bani Kumasi da ke nan cikin garin Katsina, a jihar Katsina, a wannan safiya ta Laraba. Yau muna 23 ga watan Al-Muharram, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama 1448, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 7 miladiya ta 2026. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin wannan littafin mai suna At-Tawdih wal Bayan li Shajarat al-Iman na Al-Shaykh Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 39 a cikin wannan littafin. Malam yana magana akan abubuwan da suke haɓaka imani. Yace famata hufiza al-'abdu min al-wuqu'i fi fitan ash-shubuhat wa fitan ash-shahawat tamma imanuhu wa qawiya yaqinuhu wa sara mithlu bustani imanihi kamathali jannatin bi rabwatin asabaha ومتى كان الأمر بالعكس بأن استولت عليه النفس الأمارة بالسوء وقع في فتن الشبهات أو الشهوات أو كليهما، انطبق عليه هذا المثل، وهو قوله تعالى: أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعسار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. ما لن يتي فمتى حفظ العبد من الوقوع في فتن الشهوات. To duk sanda aka tsare bawa daga fadawa cikin fitintunin fi fitanin shubuhat, daga fitintunin shubha, wa fitanin shahawat, da fitintunin sha'awa, tamma imanuhu, to imaninsa ya cika, wa qawiya yaqinuhu, yaqininsa kuma ya ƙarfafa, wa sara mathalu bustani imanihi, misalin lambun imaninsa zai zama kamathali jannatin bi rabwatin, kamar aljanna ce, kamar gona ce akan Jigawa, kamar wata gona ce a saman Jigawa, asabaha wabilun, da ruwa ma mako ya sauka akan ta, fa'atat ukulaha dhi'faini, sai ta bayar da amfanin ta ninkin biyu. Fa in lam yusibha wabilun, idan ruwa ma mako mai yawa bai same ta ba, fatallun, to yayyafi ma ya ishe ta. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Malam yana nuna cewa fitintunu guda biyu idan Allah subhanahu wataala ya tsare bawa daga fadawa cikin su ko fadawa ɗaya daga cikin su, to wannan bawan imaninsa zai cika, kuma yaƙininsa zai ƙara ƙarfi, sakankancewarsa da ubangijinsa za ta ƙara ƙarfafa. Waɗannan fitintunu guda biyu su ne imma dai fitinar shubha ko kuma fitinar sha'awa. Fitinar shubha ita ce fitinar da za ta danganci aƙidarsa, fitinar da za a kawo masa abubuwan da za su jefa shi cikin ruɗani game da fahimtar Allah ko fahimtar haƙoƙin Allah ko sifofin Allah ko fahimtar wani abu da ya danganci ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ko matsayinsa. Duka fitinar da za ta jefa mutum cikin gurɓacewar aƙidarsa, ya faɗa cikin wata mummunar tafiya, wata mummunar ƙungiya mai karkatacciyar aƙida ta fisge shi, ta ja shi, ta halaka shi, wannan ita ce ake kira fitinar shubha. A rikirkita masa addininsa, a sa shi cikin ruɗani. To idan Allah ya tsare mutum daga wannan fitinar, bai faɗa cikin wannan fitinar ba, ya tsaya ya kankame Koyarwar Allah da manzansa, ya tsaya akan koyarwar Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama bisa fahimtar magabata, ya samu kariya ta wannan ɓangaren. Sannan kuma aka tsare shi daga fitinar sha'awa. Fitinar sha'awa ita ce duk wata fitinar da za ta jefa cikin saɓon Allah, duk wata fitinar da za ta jefa shi cikin saɓawa Allah ta hanyar barin abin da Allah ya wajabta masa, kamar barin sallah ko wasa da ita, ko wasa da harkar azumi, ko in mai dukiya ne ya wasa da harkar zakka, ko kuma faɗawa cikin abin da Allah ya haramta, ya zanto yana aikata abin da yake mummuna ne Allah ya haramta shi, yana aikata zina ko sata ko maƙaryaci ne ko ha'inci ko damfara ko gulma da sauran abubuwan da Allah ya hana. Faɗawa cikin irin waɗannan abubuwan shine faɗawa cikin sha'awa, domin zuciya ce take jan mutum zuwa ga waɗannan abubuwan, sha'awa ce take jawo mutum zuwa ga wannan sha'awar duniya, sha'awar dukiya, sha'awar matsayi, sha'awar ɗaukaka, ita za ta sa mutum ya faɗa cikin abin da Allah ya haramta masa. To idan ka tsare bawa daga irin wannan fitinar, fitinar sha'awa, aka kuma tsare shi daga fitinar shubha, ya zanto ta fuskar aƙidarsa aƙida ce mai kyau, yana ƙudurce abin da Allah da manzonsa suka umarce shi ya ƙudurce dangane da sifofin Allah da sunayensa da ayyukansa, da abin da ya danganci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da littafin Allah da ranar alkiyama da ƙaddara da sauran shika-shikan imani. Ya zanto ta wannan ɓangaren ya kula da su, ya kuma kula da harkar, ya kuma an kuma tsare shi daga abin da ya shafi sha'awarsa, wato bai karkata ba saboda sha'awar dukiya, saboda sha'awar mulki ko matsayi da jefa shi cikin aikata haramun ko barin wajibi. To duk mutumin da ya samu kansa a irin wannan hali, babu shakka imaninsa ya cika. Faqad tamma imanuhu wa qawiya yaqinuhu, imaninsa ya cika, yaqininsa da Ubangiji ma ya cika, ya samu sakankancewa cewa abin da Allah subhanahu wata'ala ya alkawari da shi na sakamako gaskiya ne, abin da Allah ya alkawari da shi na narko gaskiya ne. Akwai lahira, akwai sakamako, akwai duk abin da Ubangiji ya ba da labarin zai faru ranar gobe kiyama, duk ya yarda da wannan. Wa bil akhirati hum yuqinun, da Allah ya ce suna sakankancewa da ranar lahira. To ya samu wannan yaƙinin, wanda kuma wannan shine ƙololuwar imani, shine ƙololuwar abin da mutum zai taka na imani, ya kai darajatul yaqin, mataki na samun tabbaci a zuciyarsa, baya ɗarɗar, baya shakka, baya tababa game da faɗar Allah ko manzansa sallallahu alaihi wasallam, baya tababa game da wani hukunci da Allah subhanahu wataala ya saukar a littafinsa ko annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya yi bayaninsa a sunnarsa, baya tababa. Duk wani hukunci da ya zo daga Allah da hukuncin da ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallama a gurinsa adalci ne. Babu wani abu da Allah subhanahu wataala ya shar'anta na shari'a wanda yake ɗauke da musgunawa ko tsanantawa, duk zai ji wannan a tare da shi, zai sallama wa Ubangiji sallamawa ta ƙarshe, cewa sallimu taslima. Sannan duka wani labari da ya tabbata Alƙur'ani na al'ummomin da suka gushe ko kuma abin da zai zo nan gaba, da labaran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar na al'ummomin da suka wuce ko abin da zai zo nan gaba ko abin da zai faru a ranar gobe kiyama, duka gaskiya ne abunsa. Baya shakkar koda guda ɗaya. Duk abin da yake daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fito, to ya tabbatar da cewa wannan gaskiya ne. Wannan shine martaba ta yaqini. Baya tababa, baya shakka, baya ja'in ja ko kaɗan akan hukuncin Allah ko kuma labarin da Allah subhanahu wataala da manzansa suka bayar. To shine ya ce wasara mathalu bustani imanihi, to misalin lambun imaninsa a zuciyarsa, lambun imaninsa a zuciyarsa zai zama kamar yadda Allah ya sifanta wannan lambun ne, wannan gonar. Yace kamathali jannatin bi rabwatin asabaha wabilun, kamar misalin wata gona ce akan tudu, akan jigawa, asabaha wabilun, sai kuma ruwan sama mamako mai yawa ya sauka a cikin wannan gona.
Saboda haka wannan gona ta fitar da tsirin da tsiranta da shukarta, shukarta ta girma ta yi kyau, ta ba da amfaninta fiye da ma yadda ake tsammani, fiye da yadda mai ita yake fata. Da ya tashi yana tunanin zai samu buhu 60, sai ya samu buhu 120. Saboda haka abin ya ninku gida biyu, saboda yadda ta samu wato ni'imar ruwan sama, kasancewarta tana wani wuri mai kyau wanda ruwa zai same ta, sannan kuma ta fitar da tsirranta cikin daɗi. Fa in lam yusibha wabilun fatal, idan ma ruwa ma mako bai sauka a cikin gonan nan ba, to yayyafin sama ma ya ishe ta, yayyafi ma da zai same ta to ya ishe ta, saboda kyan ƙasar da kyan gurin da kuma yadda take kan tudu. Allah ce wallahu bima ta'maluna basir, Allah masani, Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. To haka shi ma wannan bawan wanda Allah ya tsare shi daga fitinar shubha, ya tsare shi daga fitinar sha'awa, to haka lambun imaninsa zai kasance. Zai zanto kullun cikin haɓaka yake, kullun cikin ƙaruwa yake, kullun ƙara kyau yake yi, yana ƙara kyautata, saboda abin da yake samu na shiriyar Allah subhanahu wata'ala da hasken wahayi na Alƙur'ani da wahayi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kullun imaninsa kyau yake yi, babu abin da yake ja da baya ko yake samun cikas a tare da shi. To ya ce wa mata kana al'amru bil aks, to kuma duk sanda al'amarin ya zanto akasi, wato ya zanto bai samu kuɓuta daga fitinar shubha ba, bai samu kuɓuta daga fitinar sha'awa ba, shubha ta dabaibaye shi ta ko'ina, duk wani abu idan ya taso dangane da addini to zai bi karkatacciyar hanya ne, ba zai bi tsaya kan hanya miƙaƙƙiya ba, saboda ba ilimi, ba karatu, ba tambaya, ba neman ilimi, ba ruwansa. Saboda haka duk wani abu da aka kwaso na gurɓatacciyar aƙida sai ka gan shi a ciki. Yau yana wannan aƙidar, gobe ya canza ya zama ɗan wani abu, gobe ya zama ɗan wani abu, kullum shine ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. Saboda bai tsaya ya karanci addininsa ba, da ka kawai yake yin addinin, da molanka, ba shi da abin da yake sauraro sai hayaniya, baya sauraron karatu, karatu na nagartacce, tsaftatacce, karatu daga Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, kawai hayaniya yake bi, duk inda ya ji hayaniya to can zai nufa. Duk wani abu in ya taso, wata guguwa in ta taso sai ta tafi da shi. To duk wanda ya kasance a haka ta fuskar aƙidarsa, ta fuskar imaninsa, ko kuma ya kasance ta fuskar fitinar sha'awa, nan ma kawai abin da ransa yake so shi yake yi, abin da duk ransa ya nuna masa yana so to shi zai yi. Bai kauce wa an-nafsul ammaratu bisu'i ba, bai kauce wa zuciyar da take umartarsa da mummunan aiki ba, kawai biyan buƙatarsa yake jira. Abinda kawai yake hangowa shine yayi buƙatar za ta biya. Idan kuɗi yake so ya zai samu kuɗi, idan ɗaukaka yake so ya zai samu ɗaukaka, idan jama'a yake so ya tara to ya zai ja tara jama'a. Shi wannan buƙatar ita ce kawai a gabansa, ta kowace hanya da zai ya samu wannan to shi zai bi. Saboda haka ta fuskar aƙidarsa da imaninsa bai kuɓuta ba, ta fuskar sha'awar zuciyarsa na ma bai kuɓuta ba. To shine ya ce wa mata kana al'amru bil aks, duk sanda al'amarin ya zama akasi, bi an istawlat alaihi an-nafs al-ammaratu bis-su'i, zuciyar nan mai yawan umarni da mummunan abu ta yi nasara a kansa, ta mallake shi. Wa waqa'a fi fitani shubuhati aw shahawati, ya fada cikin fitintunu na shubha ko kuma fitintunu na sha'awa, aw kilaihima, ko ya fada daga cikin duka biyun, ba kyakkyawar aqida, ba kyakkyawar zuciya, ba kyakkyawan aiki, da imaninsa da aikinsa duka suka lalace. In tabaqa alaihi hadha almasal, to shi kuma wannan misalin ne zai yi daidai da shi. Wa huwa qawluhu ta'ala, shine fadar Allah ta'ala, ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin.
Yanzu ɗayan ku zai so zanto yana da wata gona ta inabi, yana da wata gona ta dabino, wa a'nabin, yana da gonaki na inabi, ko yana da gona ta inabi, tajri min tahtiha al-anharu, wadda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinta, lahu fiha min kulli thamarat, yana da kowane irin nau'in 'ya'yan itatuwa a cikin wannan gonar. Wa asabahu al-kibaru, sai kuma girma ya kama shi, sai girma ya kama shi. Walahu dhurriyyatun du'afa, gashi kuma yana da 'ya'ya ƙanana masu rauni. Fa asabaha i'sarun fihi narun, sai wata guguwa mai ƙarfi wadda take ɗauke da wuta ta zo ta samu wannan gona tashi. Fahtaraqat, sai gonar ta ƙone ƙurmus. Ya kake tsammanin yanayin wannan mai gona zai kasance? Gona ce wacce take a bar misali, ta tattare kayan amfanin gona iri-iri, ba irin buƙatar da zaka zo nema a gonarsa baka samu ba. Ta cika da inabi, ta cika da dabini, ta cika da kayan marmari daban-daban. Lahu fiha min kulli thamarat. Kaga ya tara dukiya, dukiya mai yawa kuma dukiya mai amfani. Yana cikin wannan sai girma ya kama shi, ya zama na ba shi da wani abu da yake alfahari da shi sai gonan nan. Baya fita ko ina, yana zaune a gida saboda tsufa. Ga kuma gonarsa ita ke ciyar da shi, ga yara ƙanana da Allah ya bashi wanda ba su kawo ƙarfi ba, ballantana su amfane shi. To duk ya dogara da wannan gonar, ita ce cinsa, ita ce shansa, ita ce suturarsa, ita ce ci da sha da sutura ta 'ya'yansa masu rauni. Yana tsaka da haka sai wata guguwa mai ƙarfi, shine i'sar, guguwa mai ƙarfi sai ta taso. Guguwar nan kuma tana ɗauke da wuta a cikinta, sai ta zo ta samu gonar nan, sai ta ƙone ta ƙurmus, ba abin da za a ɗauka a cikin gonar nan. To ka gaya min ya mutumin nan zai ji? Ga tsufa, ga yara ƙanana waɗanda ba su kai munzalin da za su amfanar da shi ba, ballantana ya yi tunanin za su fita su nemo shi, kuma ga tsufa ya kama shi, ba zai iya fita ko ina ba. Saboda haka ka gaya min yadda mutumin nan zai ji a ransa. Ya ce to haka duka mutumin da ya yi wasa da addininsa, haka shi ma zai ƙare. Zai ji wani daɗi na duniya na ɗan lokaci ne, amma idan Allah ya tashi kama shi to ƙarshen ba zai masa kyau ba, ƙarshen ba zai maki so ba, zai dawo ya rasa abin kamawa, ya rasa mafita daga cikin yanayin da zai tsinci kansa a ciki. To shine mutumin da zai bari shubha ta yi rinjaye akan zuciyarsa, shine mutumin da zai bari sha'awa ta yi rinjaye akan zuciyarsa. Shubha tana kama zuciyar mutumin da ya zauna ba neman ilimi, baya tambaya akan addininsa, ba ruwansa, sai dai kawai ya ji wannan hayaniya ya tsaya ya saurara, wani kuma ya fito ɗan hayaniya shi ma ya saurare shi. Saboda baya da aikin yi sai bin hayaniya can da can, amma bai taɓa gaya wa zuciyarsa cewa ya je ya nemi ilimi ba, ko ya zauna gurin da ake karantar da ilimi a nitse ya fahimci karatu, bai damu da wannan ba. To haka duk wata guguwa in ta zo za ta tafi da shi, za ta ƙone masa imaninsa ƙurmus, yadda ta ƙone gonar nan haka za ta ƙone masa imanin da ya ɗan saura a zuciyarsa. Sannan ya sakar wa shaiɗan linzamin zuciyarsa, ya ba wa zuciyarsa dama, abin da duk take so kawai zai bi ta akan haka. Ita kuma zuciya akwai al'ammaratu bisu, wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu. Zuciya tana yawan umarni da mummunan abu. An-nafs haka take, wato ba tsaye take akan wani abu guda ɗaya ba. Shi yasa alqalbu ma ake kiransa alqalbu li kasrati taqallubihi, saboda yawan jujjuyawarsa, yawan jujjuyawar zuciya. To idan mutum ya sakarwa zuciyarsa linzaminta, ya ba ta dama akan duk abin da take so, shikenan zai yi, ko ya dace ko bai dace ba, ko halal ko haram, aikinsa kawai shine zai samu buƙatarsa, to zai zama kamar mai wannan gonar daga ƙarshe. Ko da ya samu abin da yake ganin ya samu In dukiya ce ya tara, in mutane ne, in jama'a ne, in mulki ne, in ma menene ne, to ƙarshen lamarinsa ba zai kyau ba kuma. Sai ya zo lokacin da zai riƙa nadama, amma nadamar banza marar amfani, saboda lokaci ya riga ya ƙure masa. Kamar yadda wannan tsoho ya riga ya tsufa, ba zai dawo yaro ba, ya riga ya yi gaba, ya riga ya yi gaba. To shi ne ya ce, to mutumin da ya bari sha'awa da shubha suka yi nasara a kansa, ko ɗaya daga cikinsu ya yi nasara a kansa, to misalinsa zai zama misalin wannan mutumin ne da Allah subhanahu wata'ala ya bashi albarkacin amfanin gona kuma mai kyau kuma mai yabanya mai amfani, ga waɗansu da suke ƙarƙashinsa yana taimakonsu, amma ya ƙi tsayawa ya bi Allah. Da abin da zai yi to zai yi ne bisa riya, bisa son a sani, yana yi yana fariya, yana wulaƙanta mutane. In ya ɗauki wani abu daga cikin gonarsa ya bayar, to yana yi ne cikin riya, sai an yayata cewa to ya yi kaza. Sannan waɗanda yake taimakawa kuma yana wulaƙanta su, yana ɓata, yana cutar da su. To kaga duk abin da yake a banza yake, da zarar wannan guguwar ta zo za ta tafi da aikinsa. Shine a can baya ai Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kar ku ɓata sadakokinku ta hanyar yi wa mutane gori ko ku cutar da su. Yi musu gori don kun yi musu, ku zo kuna faɗa, ai mu muke taimaka musu, mu muke kaza, mu muke kaza. Ko kuma ku riƙa cutar da su don za ku taimake su, sai kun wulaƙanta su, sai kun nuna wa duniya cewa mutanen nan cikin buƙata suke, kuma mu ne muka fitar da su daga wahala. In kuka yi haka to ko me kuka bayar, kun bayar a iska, kun lalata aikin ku. Saboda haka ƙarshe ba za ku samu sakamakon abin ba lokacin da kuka zo kuna buƙatar ku ga sakamakon ku. Kamar yadda wannan mai gonar ba zai, wato zai zo lokacin da yake buƙatar, ya fi buƙatar gonarsa, ga tsufa ga yara ƙanana marasa amfani, lokacin ne kuma ya rasa gonar. To haka wanda zai yi ayyuka ya ɓata aikinsa, ya ɓata aikinsa, haka shi ma ƙarshe zai tsinci kansa. Malam ya ba da waɗannan misalai guda biyu saboda su fito maka da abin, hoton abin ƙarara, ka ga hatsarin da yake ciki, ka ga alfanun da yake ciki da hatsarin da yake ciki. Alfanun da yake ciki yayin da ka tsare, kai ƙoƙari ka tsare imaninka da kuma ka tsare zuciyarka daga bin sha'awace-sha'awacenta, da lokacin kuma da zaka ga hatsarin abin yayin da ka ƙi yadda ka yi wani abin da zaka tsare imaninka, ka sakawar zuciyarka linzamanta da zai ta yi abin da take so, kawai buƙatar ka dai kai dai kawai ka ga ta biya, in ya so komai ta fanjama fanjam, to ƙarshe zai zama asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat. Ƙarshe kuma wuta ce za ta zo ta cinye wannan abin da kake alfanu da shi, kake taƙama da shi. Allah ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat la'allakum tatafakkarun. Kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyinsa domin ku yi tunani, dan ku tsaya ku yi aiki da hankali, ku yi aiki da lura, ku yi tintintini cikin abin da ake faɗa muku, abin da ake karanta muku, ku tsaya ku duba ku ga menene mafita akan gare ku, kada ku bi son zuciyarku. Malam ya ce fal Abdul mu'minu al muwaffaq la yazalu yas'a fi amrayn. Bawa mumini wanda Allah ya mishi gamdakatar baya gushewa yana fafutuka akan abubuwa guda biyu. Ahaduhuma tahqiqu usul al-iman wa furu'ihi wa tahaqquq biha ilman wa amalan wa halan. Abu na farko shine tabbatar da shika-shikan imani da rassansa, da tabbatar da su a ilmance ko kuma a aikace ko kuma a hali. Wato abu na farko da bawa mumini yake gwagwarmaya a kansa a rayuwarsa ta duniya shine ya ga cewa usulul iman, shika-shikan imani sun tabbata a zuciyarsa, sun kankama a zuciyarsa, sun yi ƙarfi. Shika-shikan imani da rassan imani duka sun tsaya a cikin zuciyarsa. Shika-shikan imani guda shida da dukkan ayyukan da suke biyo bayan imani, Alladhina amanu wa amilus salihat. Amanu, suka yi imani da Allah, suka yi imani da mala'iku, suka yi imani da littattafai, suka yi imani da manzanni, suka yi imani da ranar lahira, suka yi imani da kaddara mai daɗi ko mara daɗi. Wannan su ne usulul iman. To su ga cewa wannan imanin da suka yi ya tabbata cikin zuciyarsu. Sannan abubuwan da suke rassa na imani, abin da ya shafi aikata wajibi da barin haram, aikata dukkan wani abu da Allah yake so da barin abin da Allah baya so, shine furu'ul iman din. Su ne rassan imanin, da su ne imani yake cika ko ya ragu. Idan sun cika ya cika, idan sun ragu ya ragu. To mutum mumini wanda yake da gaman katar, to shine wanda a rayuwarsa abin da yake ta ƙoƙari kenan, ya tabbatar da wannan ilman ta fuskar ilimi, ba wai kawai ya saurari magana ko ya saurari abin da ake faɗa ba, amma bai taɓa jin shi a ilmance ba. Bai ji ina Allah ya umarni da abin ba, ina manzo Allah ya umarni da abin, kawai ji yayi ana bi, kawai shi ma ya fito. Wannan da wuri ake canza shi, da wani yake samun karkacewa, wanda kawai ji yayi ana faɗa shi ma yake faɗa, ji yayi ana aikata, gani yayi ana aikata shi ma yake aikatawa. Me yasa kake kaza? Me shi ma bai sani ba. An tambaye shi me yasa kake cewa kaza, shi ma bai san dalili ba. To wannan da wuri sai kaga cewa guguwa ta shubha ta zo sai tafi da shi. To zai ƙoƙari ya tabbatar da abin a ilmance, tabbatar da abin a ilmance sai da halartar karatuka da sauraron ilimi da sauraron inda ake ba da darasi. Idan ɗalibin ilimi ne kuma da tsayawa kan abin da yake nema na ilimi, da bincike da nazari, ba hayaniya ba. Sannan wa amalan, da aiki da abin da ya sani, abin da aka sanar da shi ya zanto yana aiki da shi. Wa halan, da kuma halayyarsa, a ga abin a cikin mu'amalarsa da sauran ‘yan uwansa. Zai zanto a ilmance ya samu ilimin, a aikace yana aikatawa tsakaninsa da Ubangiji. Lokacin sallah baya wuce shi, kullum yana sahun gaba, kullum yana azumi, azumin nafilfulu baya barinsa, barin Litinin, Alhamis, duk wata sunna yana ƙoƙarin ɗabbaƙa ta. Amma halan, ta ɓangaren halayensa da ɗabi'unsa kuma sai ka ga ba haka ba. In kai mu'amala da shi ba za ka ji da daɗi ba. In ya ci bashin mutane baya biya, in ma zai biya sai ma dumta alaihi qa'iman, sai ka yi tsayuwar daka a kansa sannan zai baka. Wataƙila sai ka kai shi police station ko ka yi masa barazana za ka kawo masa 'yan sanda. Irin wannan ɗabi'un duk wanda zai mu'amala da shi bai jin daɗi. To kaga a nan bai cika abin da ya kamata ya cika ba na imaninsa. Ko da yana da imani a ilmance, yana da shi a aikace, amma a ɗabi'u bai da su. Kuma wannan ɗabi'u abu ne masu girman gaske a cikin sha'anin rayuwar ɗan adam. Al-khuluq, al-khuluq, wato kyawawan ɗabi'a. Yake cewa a mafi yawan abin da zai shigar da mutane aljanna kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'a, kyakkyawan mu'amala. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kai wa mutane mu'amala mai kyau. Akmalun nasi imanan ahasinuhum akhlaqan. Nabi ya ce waɗanda suka fi kowa cikar imani su ne wanda suka fi kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u. Ba da wani abu annabawa suka yi nasara ba a rayuwarsu sai da kyawawan ɗabi'u. To ta fuskar hali nan ma ya zanto ya tabbatar da wannan a tare da shi. Wasani as-sa'yu fi daf'i ma yunafiha wa yanquduha aw yunqisuha min al-fitan adh-dhahirati wal batina. Abu na biyu da za ka samu mumini mai imani mai gamdakatar yana ƙoƙari a kai shine ƙoƙarin turewa zuciyarsa duk abin da ya ci karo da usulul iman ko furu'ul iman, duk abin da ya ci karo da tushen imaninsa, shika-shikan imaninsa, to yana ƙoƙarin ya ga ya ture shi, ya tunkuɗe shi daga jikinsa, bai bar shi ya raɓe shi ba. Duk abin da zai kore masa imaninsa to ba zai yarda da shi ba. Duk abin da zai rage masa imaninsa ba zai yarda da shi ba, na daga fitintunu na zahiri da na baɗini. Saboda haka duk wani abu da za a zo masa da shi in zai taɓa imaninsa to ba zai ba da haɗin kai ba, zai janye jikinsa, ba zai ma yarda ya raɓu gurin ba, ba zai shiga ya dulmiya a ciki ba, ballantana ya dumu-dumu da abin.
Yana ƙoƙarin kaffa kaffa imaninsa tsakaninsa da Allah ya kuɓuta. Wa yudawi ma qassara fihi min al-awwali wa ma tajarra'a alayhi min ath-thani bit-taubati an-nasuh. Sannan duk abin da ya gaza a cikinsa min al-awwali, na daga abin farko, shine tahqiqu usulul iman. Abin da ya kasa gaza, ya wato ya samu kasawa a cikinsa na tabbatar da asalin imani da tushensa a zuciyarsa, ya samu kasawa a nan, to zai ƙoƙari ya magance abin. Ba zai bari abin ya ta tafiya a haka ba, zai ƙoƙarin ya ga me zai yi imaninsa ya ci gaba da haɓaka, me zai yi imaninsa da ya yi rauni ya yi ƙarfi, zai ta ƙoƙarin wannan. Sannan wa ma tajarra'a alaihi min ath-thani, abin da kuma ya faɗa a cikinsa na daga al'amari na biyu. Al'amari na biyu shine abin da ya shafi abin da zai kawar masa da imani ko ya tauye masa imaninsa. Ya zo ya faɗa cikin wani abu na shirka ko ya faɗa cikin wani abu na saɓan Allah, to zai yi ƙoƙari ya tuba. Tuba ta gaskiya shine at-taubatun nasuh, tuba ta gaskiya. Wa tadarukul amri qabla fawatihi, ya kuma yi ƙoƙari ya shawo kan al'amarin kafin ya kuɓuce masa. Ya ƙoƙarin shawo kan al'amarin kafin ya kuɓuce masa. Wato abin da yake nufi a nan shine abu na farko, ya tabbatar da duka wani abu da yake na usulul iman, tushen imani, ya ga ya tabbatar da shi a cikin zuciyarsa. Ya yi aiki sa'ayi wajen ya koya, wajen ya aiki, wajen ya ɗabi'antu da abin, ya zanto ya yi wannan. Sannan ya ƙoƙari ya kare kansa daga dukkan wani abu, ya kare kansa daga dukkan wani abin da zai raba shi da imaninsa, ya kare kansa daga dukkan wani abin da zai tauye masa imaninsa, ko da bai raba shi da imaninsa ba, amma zai iya tauye masa imaninsa, to ya kare kansa daga wannan fitintunu na zahiri da na baɗini, duk ya yi ƙoƙarin ya guje su, ya kare kansa daga nan. To idan ya samu gazawa a cikin aikin farko wajen tabbatar da usulul iman, ya samu gazawa a nan, to ya ƙoƙari ya magance wannan gazawar. Kada ya zauna haka kawai wannan gazawar ta samunsa har ƙarshe ta zama masa illa. Haka nan idan ya yi rashin nasara ya faɗa cikin wani abu na shirka ko saɓon Allah, to ya gaggauta tuba. Kada ya jinkirta tuba, kada ya riƙa zan tuba nan gaba, a'a, ya yi gaggawar yin tuba, kuma tubar ta gaskiya, ba wai tuba irin na manzuru ba, tuba ta gaskiya akan cewa ya yi nadama akan abin da ya yi a baya, kuma ya alkawarin ba zai sake ba, kuma in yana abin ya daina daga yanzu, daga lokacin. Wannan su ne sharuɗan tuba. In wasu ya zalunta, ya karɓar musu wasu kayayyakinsu ko wani haƙƙinsu, ya mayar musu da kayansu. To ita ce taubatun nasuh. To ya gaggauta yin wannan, kada ya yi jinkiri har lokaci ya zo ya ƙure masa, lokacin da za a zo karɓar ransa. Da ya shigo gargara shikenan, babu maganar tuba. Inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir, haka annabi ya ce. Allah na karɓar tuban bawa matuƙar bai zo gargara ba. Yayin da aka zo karɓar ransa, to babu magana kuma a saurari tubansa. Ya zama kamar Fir'auna lokacin da ya ga mutuwa gadan-gadan, ta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Al'ana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. Sai da ya ga mutuwa ga ta nan gadan-gadan ta nufo shi, babu makuta, babu matsira, sai ce yayi imani. Yayi imani da abin da banu Isra'ila suka yi imani da shi, shi ma yanzu musulmi ne. Allah ya ce al'ana, sai yanzu, sai yanzu, ai ka makara. Wa qad asaita qablu, a baya can kai tabka aika aika iri iri, wa kunta minal mufsidin, ka kasance cikin mabarnata, kai ne ma jagoran su. Sai yanzu da kaga mutuwa, mala'ikan mutuwa yayi wa kanka, to mutum ya gaggawa kada lokaci ya ƙure masa. Qala ta'ala, Allah yana cewa innal ladhina ittaqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Innal ladhina ittaqaw, lalle waɗanda suka yi taqawa, masu taqawa su ne waɗanda suka aikata abin da Allah ya wajabta musu, suka guje wa haram, su ne ta masu taqawa.
Idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, idan mai kai kawo daga cikin shaydanu ya taba su, saboda dan adam shaydan ba zai bar shi ba tun daga haihuwarsa har mutuwarsa. Shaydan yana tare da kai, shine alqarin da annabi ya ce ma min ahadin minkum illa wa ma'ahu qarin, ba ɗaya daga cikin ku face tare da shi akwai shaydan, akwai wani shaydanin da yake tare da shi. Duk inda ya shiga ya sa ƙafa, shi ma ya sa ƙafarsa nan, yana ta ƙoƙarin ya zai ya ɓatar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne ya tabbata ya kuɓuta daga wannan ƙarin ɗin. Allah ya taimake shi a kansa, ya musulunta. Saboda haka fala ya'muruhu illa bi khair, baya umartarsa da wani abu sai alheri. Amma wani da ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ba shi da tabbas cewa nashi shaiɗanin ya musulunta. In ma ya musulunta, ina jin shaiɗan iblis zai musanya shi da wani, yana nan da sutili, sai ya kawo masa wani ya aji. To idan wannan shaiɗan ya yi samu ya yi nasara, tunda gwagwarmaya ce tsakaninka da shaiɗanu, gwagwarmaya ce kuke yi. To in ya samu ya yi nasara a kanka wani lokaci, to yi gaggawa ka farka, ka tuna Allah, tuna tsayuwarka gaban Allah, tuna hisabi, ka tuna wuta, ka tuna aljanna, nan da nan ka tuba. Shine idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru, da wani mai kai komo na shaidanu ya taba su, to sai su tuna Allah, sai su dawo cikin hayyacinsu. Fa idza hum mubsirun, sai ka gansu suna gani tar, yayin da da ya rufe musu ido da wani abu na ƙyalƙyalen duniya, da wani abu na burace-burace, ya sa musu shamaki tsakaninsu da ganin gaskiya. To da sun faɗaka cewa shaiɗan ne fa yake so ya ruɗe su, shikenan sai su ambaci Allah, sai su tuba zuwa ga Allah, sai ka ga idansu ya dawo, suna gani tar, suna da basira, basirarsu ta dawo, hankalinsu da ya ɓace ya dawo. Ay mubsiruna al-khalal alladhi waqa'u fihi, sai su zo suna gani, suna ganin kuskuren da suka faɗa a ciki. Za su gane kuskuren da suka faɗa a ciki, inda suka samu tangarɗa. Wan naqs alladhi asabahum bihi ta'ifun min ash-shaytani, za su gane tawayar da wannan mai kai komo na shaydanu ya same su, ya taba su da shi. Alladhi huwa a'da al-a'da'i lil insani, shaydan kuma shine mafi tsananin gaba ga ɗan adam, shine mafi tsananin gaba. Duk wani wanda yake gaba da kai to bayan shaydan ne, amma bai kai shaydan ba. Shi yasa Allah yana halittar Annabi Adam da Hawwa'u, abin da ya faru ya faru na girman kai da shaiɗan yayi da hassada da yayi na cewa ya za a halicci wanda ya fi shi, shi kuma yana ganin ya fi. To Allah yana gama halittar wannan abu ya faru, sai ya gaya wa Adamu da Hawwa'u, inna hadha aduwwun lakum, inna hadha fala yukhrijannakuma min al-jannati fatashqa. Wannan maƙiyinku ne, wannan Allah ya nuna shi haza, wannan maƙiyinku ne, fala yukhrijannakuma min al-jannati fatashqa, kada ku yadda ya fitar da ku daga aljanna, za ku wahala, ko za ka wahala. Saboda haka maƙiyi ne, da shi da ‘'ya'yansa da zuriyarsa maƙiya ne ga Annabi Adamu da ‘'ya'yansa, maƙiya ne ga Annabi Adamu da ‘ya'yansa, da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa Iblis kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Ce Iblis ya kasance maƙiyi ne gare ku da zuriyarsa, yanzu za ku riƙe shi masoyi ba ni ba, in ji Allah. Za ku mai da shaiɗan shi ne masoyin shi, kuke wa biyayya, umarninsa kuke bi, hanyar da ya shata muku ita za ku bi, ku bar tawa hanyar, in ji Allah. Ce bi isa lizzalimina badala, tir da wannan canji da azzalimai suka yi wa kansu, su saki Allah wanda shine majibincin al'amuransu su kama shaiɗan, su saki hanyar Allah wacce ita ce hanya miƙaƙƙiya totar, su bi hanyar shaiɗan wacce ƙarshe zai ja su ne zuwa ga wuta.
Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Wanda kullun kiran jama'a sai yake yi dan su taru su zama 'yan wuta, shi da shi da su. Alkawarin ba zai shiga wuta shi kadai ba, sai ya ja wasu da yawa sun cika wuta. To shine yake cewa allazi huwa a'dal a'da'i lil insan, fa idza absaru, idan suka ga gaban su tar, tadaraku hadha al khalal bi saddihi, to sai su yi ƙoƙari su toshe wannan wato gibin da aka samu a cikin rayuwarsu, sai su toshe wannan gibin. Wa hadha al fatqa bi ratqihi, wannan barakar kuma sai su dinke ta. Barakar da suka samu a cikin imaninsu ko a cikin kyawawan ayyukansu sai su ɗinke ta. Fa'adu ila halihim kamila, sai su dawo cikin halinsu na kamala, sai su koma cikin halinsu na kamala, su dawo su zama cikakku, cikakkun mutane. Wa'ada aduwwuhum hasiran zalilan, shi kuma maƙiyinsu sai ya koma hasiran, wato wanda yake ya yanke daga samun nasara, ya yanke daga samun nasara, sannan zalilan cikin makaskanci. Wa ikhwanu shayatin yamudduna fil ghayyi thumma la yuksirun. Allah ya ce ƴan uwan shaydanu ko ƴan uwa na shaydanu suna taimakawa ƴan uwansu fil ghayyi cikin bata, suna ƙara ba kawo musu gudunmawa amma ta bata, ba sa kuma yin wato ba sa taƙaitawa, ba sa taƙaitawa wajen kawo musu ɗauki da gudunmawa wajen ɓata. Saboda haka shi shaiɗan da yake tare da ɗan adam, kullum da ya ga ɗan adam ya saki layi ya kama wata hanya, to ƙoƙari zai yi ta ya dinga kawo masa kuma ɗauki na yadda zai ɓatan nan zai ta faɗaɗa, zai ta faɗaɗa. In yayi ƙarya ɗaya yau, to gobe zai sa shi yayi biyu, jibi zai sa shi yayi uku, har ƙaryar ta zama masa ɗabi'a. In ya ci amana yau ta mutum ɗaya, to gobe zai ci ta mutum biyu, jibi zai ci mutum uku, shikenan cin amanar ya zama masa halayya. A hankali a hankali zai ta masa ingiza mai kan turuwa, zai ta tura shi, zai ta tura shi, har ya zanto abin ya zama masa ɗabi'a, ba ma ya ji a jikinsa cewa yana yin abin da ba daidai ba, gani yake daidai ne. In ana masa wa'azi ma ya fashe da dariya, ya nuna kai ne ba gidaje ba, kanka bai waye ba, baka san duniya ba, shi kansa ya waye, saboda haka abin da yake yi ba matsala a ciki. To shaidanu ne suke taimaka masa, suke ƙara ba shi gudunmawa a cikin ɓatansa, ba sa ƙasa a gwiwa wajen wannan aiki. الشياطين لا تقصر في إغوائهم وإيقائهم في أشراك الهلاك. Shaidanu ba sa ƙasa a gwiwa wajen ɓatar da su da jefa su cikin tarkon halaka. Shaidanu ba sa ƙasa a gwiwa, aiki suke tuƙuru, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa a kullum sai shaiɗan yayi iblis yayi mitin da yaransa, shaidanu yaransa. Za a je masa kujera a tsakiyar ruwa, tsakiyar teku, ya tattaro su, kowa ya zo ya yi bayanin achievement ɗinsa, performance ɗinsa, kowa ya zo ya faɗi wani irin nasarori ya ci. Wani ya zo ya ce na haɗa shi rigima da abokin shi, ce lalla kai mai kai, to me idan ka haɗa shi rigima da abokin shi? Saboda haka wannan kai baka yi wani abu ba. Wani ya zo ya ce ai ban bar shi ba sai da yayi ƙarya, ya ce to ƙarya nawa yayi? Da Allah. Kowa ya zo ya faɗa performance ɗinsa. Wani ya zo ya ce ai na raba shi da matarsa. To sai ya jawo shi ya ce yauwa kai kayi abin da ya kamata, kayi abin da ya kamata. A ɗauko kambi, wato a bashi award a bainar abokansa, saboda rusa iyali, rusa gida, ai ba ƙaramin ta'adi ba, mutum ɗaya ya cutar ba, ya cutar da matar, ya cutar da mijin, ya cutar da 'ya'yansu, ya haɗa rigima kuma tsakanin dangi da dangi. Wani abu ne wanda ba mutum ɗaya kawai zai cutu ba, da yawa za a cutu. To sai a sara masa. Wani ya zo ya ce ya yi shirka, sai ya jawo shi ya rungume shi, anta anta ya ban bar shi ba sai da ya shirka, sai da ya haɗa Allah da wani. Ina ta bin shi a gindi a gindi sai da na sa shi ya shirka. Ce to sai jawo shi ya rungume shi, ce wannan kai ne ka fi kowa.
To haka yake mitin da su kullum, kowa ya zo ya faɗa, ya ba da report abin da yi. To kaga wanda yake sa aiki kuma yake bibiyar aiki, kana ga za a samu tsaiko a cikin aikin? Ba a samu tsaiko ba. Ko shugabanni ne na duniya aka ce ga wani shugaba in ya sa aiki to yana sa ido a kai, yana bibiya, yana tambaya aikin nan da ya sa a yi jiya an yi ko ba a yi ba, in an yi me aka yi. To za ka samu cewa komai nashi yana ta tafiya. To shi shaiɗan haka yake da yaransa, bibiya yake yi. Shi ne sa Allah ce sun la yuksirun, ba sa ƙasa a gwiwa wajen ɓatar da mutane, ba sa ƙasa a gwiwa. To she kaga kai ma tashi za ka yi tsaye, tashi za ka yi tsaye. Allah ya halicce ka a bisa madaidaiciyar halitta, fi ahsani taqwim, bisa kyakkyawar halitta haka Allah ya maka, tun daga zuci, tun daga ciki har waje, Ubangiji ya maka cikakkiyar halitta. Amma ya gaya maka akwai wata halitta a cikin halittunsa wanda ita kuma ya ba ta dama za ta iya maka ɓarna. To amma ga hanyoyin da za ka yi ka kare kanka. Allah ya tsara maka ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, to ba zai iya nasara a kanka ba. Ba zai iya nasara a kanka ba. Ka sa Allah a ranka. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, ce su banda bayinka wanda suke da ikhlasi, wannan ba zai iya ba. Allah ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawin. Bayina dai wanda suke nawa ne, inji Allah ya ce baka da iko a kansu, baka da wani iko a kansu sai dai batattu da suka bi ka. To Allah ya nuna maka ga hanyoyin da zaka kare kanka daga shedan. To kaga in kai wasa, shi dai shedan ba zai fasa abin da yake yi ba, da yaransa ba su fasa ba. Kai kuma in kai sake, to kamar wanda zai fita fagen daga ne ba makami a hannunsa, ba abin kare kai, ba rigar bullet a jikinsa, ba komai, za su tsirara haihuwar uwarsa, ko katako bai ɗaga ba. To kaga wannan duk wani harsashi in ya taho, da wanda aka harbo domin shi da wanda aka harbo ba ma don a kashe shi ba, zai iya samun sa. Kuma in ya same shi a makasa shi kenan, mutuwa murus zai yi. To saboda haka Allah yake gaya mana halin da shaiɗan yake ciki ko shaidanu suke ciki tare da bayinsa. Wal mustajibuna lahum la yuqsiruna an ta'ati a'da'ihim. Al mustajibuna lahum, su kuma waɗanda suke ansa wa shaidanu, la yuqsiruna an ta'ati a'da'ihim, ba sa ƙasa a gwiwa su ma wajen yi wa maƙiyansu biyayya. Saboda shaidanun maƙiyansu ne, amma kuma suna musu biyayya sau da ƙafa. Yadda shaidanun ba su yi ƙasa a gwiwa ba, ba sa taƙaitawa, to su ma kuma ba sa taƙaitawa wajen musu biyayya. Wal istijabati li da'watihim, su ringa ansa kiransu hatta yaqa'u fil halaki, har sai sun fada cikin halaka, wa yahiqqa alaihim al khasar, kuma hasara tabbata akan su. Domin asara ta hakika ita ce asarar lahira. Duk wata asara a nan duniya Allah yana iya wato musanya maka da abin da ya fi wanda kai asarar shi, ya mai maka gurbinta da wani abu wanda yake mafi alkhairi. Amma ta lahira wannan ita ce asara mabayyaniya, zalika huwa al-khusranul mubin, asara ce mabayyaniya. Duk wanda yayi ta to yayi asara wanda ba kankanuwa ba. To kuma hanyar da za ta jawo asarar wannan ita ce hanyar da shedan yake wato shatawa mabiyansa. Da zarar suka karɓi wannan hanyar, to shikenan sun kama hanyar asara. Yace Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina. Ya Allah, ka sa mana san imani a zuciyarmu, ka sa mana san imani a zuciyarmu, wa zayyinhu fi qulubina, ka kuma ƙawata mana shi a zuciyarmu, wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan, ka sa mana ƙin kafirci da fasikanci da kangara. Waj'alna min ar-rashidin, ka sa mu cikin shiryayyu, bi fadlika, da falalarka, wa minnatika, da baiwarka, innaka antal alimul hakim, lalle kai masani ne mai cike da hikima. Wato malam ya rufe wannan fasalin da addu'a, domin duk abin da kake yi dabarar ka ba ta baka ba. Duk wani abu da kake so dabarar ka kadai ba za ta yi maka ba, ƙarfin ka kadai ba zai maka ba, iyawarka, iliminka, wannan duka su kadai ba za su yi maka ba.
Sai Allah ya sa hannu, sai Allah ya taimaka maka. Saboda kakka dogara da kai mai kaza ne, kai mai ilimi ne, kai mai wayayye ne, kai kaza ne, kai kaza ne. A'a, ka haɗa da neman taimakon Allah subhanahu wataala, ka roƙe shi ya sa maka san imani a zuciyarka. Duk abin da aka ce imani ne da Allah da manzansa da shari'arsa, to Allah ya ƙawata maka san abin a zuciyarka, ka ji kana son shi so na haƙiƙa. Ka roƙi Allah wannan. Sannan kuma ya sa maka ƙin kafirci, ya sa maka ƙin fasikanci, ya sa maka ƙin kangara. Kafirci, duk abin da za ka yi ka kafirta, ka kafircewa Allah, ka kafircewa addininka, to Allah ya sa maka ƙin wannan a cikin zuciyarka. Kamar yadda kake ƙin ka ga kura ta cinye ka ko wuta ta cinye ka, to ka so ka ƙi kafirci irin wannan, ka guje shi kamar yadda ka guji karkeci. Sannan wal fusuq, da fasikanci, wato fita daga biyar Allah subhanahu wataala, fita daga bin Allah, fita daga yi wa Allah da'a, to ka roƙi Allah ya sa maka ƙin wannan a zuciyarka. Sannan wal isyan, da kangara da taurin kai, ana gaya maka gaskiya kana tirjewa, kai baka yadda ba. Allah ya cire maka wannan, ya sa maka ƙin wannan. Sannan ya sa ka cikin shiryayyu, waɗanda suke shiryayyu ne masu shiryarwa. Allah ya shiryar da su, kuma su ma suna ƙoƙarin su shiryar da wasu. Sannan ya yi tawassuli da cewa Allah ka yi mana wannan da falalarka, ba wai dan ya zama dole ba, falalarka ce za ta sa ka yi mana, wani kyautarka ce za ta sa ka yi mana, baiwarka ce za ta sa ka yi mana. Ya yi tawassuli da falalar Allah da baiwarsa, wanda shi ne abin da bawa a kowane lokaci zai iya tawassuli da shi. A kowane lokaci za ka iya tawassuli da falalar Allah da baiwarsa da luɗufinsa da rahamarsa, wanda wannan daman ta yalwaci kowa. Allahu dhul fadlil azim. Allah ma'abocin falala ce babba. Falalar Allah tana da girma, rahamarsa tana da faɗi. Wasi'a rahmatuhu wasi'at kulli shay'in rahmatan wa ilma, wa rahmati wasi'at kulli shay. Saboda rahamar Ubangiji tana da faɗi, to sai ka roƙi Allah da falalarsa da rahamarsa, wanda ita ce addu'ar abin da muke tawassuli da shi cikin halin da muke rayuwa a yau a cikinsa, hali na fargaba da tsoro da rashin tabbas, hali na talauci da yunwa, hali na rashin gaskiya da ya mamaye mu. To haka muke tawassuli da waɗannan abubuwa da waɗannan sifofi na Ubangiji, ba dan halinmu ba, ba dan halinmu ba. In dan halinmu ne, to ba za mu samu abin da muke roƙo ba. Sai dai Ubangiji ya yi mana dan falalarsa, ya yi mana dan baiwarsa, ya dube mu da rahamarsa. Wannan tana da faɗi, ta yalwaci komai, mu ma muna cikin komai ɗin. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in, to mu muna cikin shay'in ɗin. To Allah mu ma ya dube mu da wannan rahamar, ya yalwata mana mu ma wannan rahamar, ya sa mu cikin wannan rahamar. Abin da ya fi ƙarfin mu ya iya mana, abin da yake damun mu Allah ya kawo mana mafita, Allah ya yaye mana, ya cire mana dukkan wata damuwa da take gaban mu. Ubangiji ya ba mu shugabanni na masu gaskiya, masu adalci, masu sanin ya kamata, masu riƙon amana. Waɗanda muke da su masu gyaruwa, Allah ka gyara mana su, waɗanda ba su gyaruwa kuma Allah ka kawar mana da su. Kuma Allah kai ka san hanyar da za ka yi ka kawar da su. Mu dabara mu ba za ta iya mana ba. Duk wata dabarar da kake da ita shine ka ce a yi zaɓe, ka ƙi zaɓen wanda ba ka so ya faɗi. Shine dai dabarar ka. To wannan dabarar shekara nawa kana gwada ta saboda Allah? Shekara nawa ana yin zaɓen? Duk bata har yanzu bata samu maka mafita ba, amma kullum sai a ce ƙuri'ar ka, ƙuri'ar ka. Ƙuri'ar nan fa ita ce tunda aka fara siyasa nan ita ce kake amfani da ita. Ashe kaga wannan kaɗai ba ita ce, ba shine solution ba. Muna cikin wata rayuwa, ka ci baka ci ba, baka ci ba ka ci, haka ba ake. To me wani me magana ƙuri'ar ka? Kuma shi wanda zai lallaɓo ya yi maka daɗin murya, ya yi maka zaƙin baki. Bayan ka zaɓe shi kuma sai ya zama wani abu daban, sai ka ga ashe duk kan wajja ce, ba wani bambanci. Sanda zai zo yana lalamarka, za ka ji cewa ba ka masa.
Ai jira kake kawai ya ci zaɓe, komai naka ya canza, ta abincin gidanka ma ya canza saboda ya ci zaɓe. Sai ya ci zaɓe sai ka ringa cewa kai, ka ga ma ashe da can ma da ɗan sauƙi sauƙi, yanzu abin ma ya ƙara tsawwala. Sai ka fara ƙiyasta me kake kashewa a baya, yanzu kuma nawa kake kashewa, abubuwa sun ƙara caɓewa. To ashe sai ka koma ga rahamar Allah da falalarsa kawai, ka nemi da falalarsa da rahamarsa da lubinsa ya iya maka. Shi kaɗai ne mai iyawa. Innaka antal alimul hakim. Lalle kai ne mai cikakken ilimi, kai ka san halin da bayanka suke ciki, kai ka san ciki da waje na ɗan adam, kai ka halicce shi, kai ka fi kowa saninsa, kuma kai ne mai hikima cikin duk abin da kake yi na ayyuka, akwai hikima a ciki. Ba abin da kake ajiyewa ba a gurbinsa ba. Duk wani abu da Allah ya ajiye to a gurbinsa ya ajiye shi. Ka fahimci haka ko baka fahimta ba? Hatta abin da kake ciki na tsanani na wahala da ka samu kanka a ciki, akwai wata hikimar da ta sa Allah ya barka a cikinta. Ya san dalilin da ya sa ya barka a ciki. Saka aikin Allah duka haɗe yake da hikima. Mun san hikimar ko ba mu san ta ba. Allah ya mana ɗauki. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.